Yau mun amfana da babura wanda mai girma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Mashi Dutse ya bamu kwanan shi ɗaya a ofis. Alhaji Salisu Yusuf Majigiri.
A wannan mazaɓa ta Mashi da Dutse, da izinin Allah, duk wani mai kujera zan haɗa kai da shi don ci gaban wannan mazaɓa ta Mashi.
Sama da mutum 240 ne suka amfana da babura ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Mashi da Dutse, Honorable Salisu Yusuf Majigiri, ƙasa da kwana ɗaya da rantsar da shi bayan samun nasararsa da kotun ƙoli ta bayyana ranar Alhamis 28 ga watan tara shekara ta 2023. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Mashi da Dutse, Honorable Salisu Yusuf Majigiri, ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, ya ƙaddamar da bayar da tallafin babura guda 48 wanda mutum 240 za su amfana domin rage raɗaɗi halin da al'umma suke ciki. Da yake gabatar da jawabinsa, ɗan majalisar tarayya Honorable Salisu Yusuf Majigiri ya bayyana cewa muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana wadda muka zo domin ƙaddamar da wannan abin alkhairi. Kamar yadda kuka sani, zaɓen Mashi da Dutse zaɓe ne wanda ya zo da abubuwa da dama, amma dai Allah ke yi kuma shi ke badawa. Gashi kotu ta yanke hukunci kuma mu Allah ya ba nasara, wanda duk Najeriya ni kaɗai ke da takardar cin zaɓe guda biyu.
Chief Justice of Nigeria, shugaban kotun gabaki ɗaya duk wata kotu ta Najeriya, shine shugabanci wannan shari'a. To cikin yardar shi ta Allah, a yau a duk wanda aka zaɓa a Najeriya a 2023, ko ɗan majalisar jiha ne, ko ɗan majalisar tarayya, ko sanata ne, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ni ne kawai ke da satifikar biyu wanda hukumar zaɓe ta bashi. Farko wanda aka bada da kuma wanda kotun koli ta bada umarni a bada. Kuma ni ne ɗan majalisar da aka rantsa bayan rantsuwar gama gari, ni ɗaya tilo ranar Talata ne. To saboda haka duk wannan tsari ne na Allah, abinda duk za a ratsa sai an ratsa shi. To abinda muke kira haɗin kan kowa da kowa. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma ya karɓa lokacin da yake so. Duk abin da Allah ya tabbatar shi ke tabbata, ba na mutum. To dukanmu ya kamata mu haɗa kai, shine mu kawo mazaɓan nan ci gaba. Ci gaba ta fanni daban-daban duk wanda ya samu. Kowa ya sani cewa akwai halin kunci da ake ciki yanzu wanda muna roƙon Allah ya fidda al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya daga cikin shi. Akwai rashin aiki na matasa. Akwai abubuwa da dama wanda akwai buƙata a taya shugabanni a kowane mataki addu'a cewa Allah ya bada ikon hidda mutane daga cikin wannan hali. A wannan mazaɓa ta Mashi da Dutse, da izinin Allah, duk wani mai kujera zan haɗa kai da shi don ci gaban wannan mazaɓa ta Mashi. Fatanmu tun daga mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda har zuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To abin da za su kama su kama in ga mazaɓata ta Mashi Dutse ta fi kowace mazaɓa. Fatan da muke, Allah ya ba mu nasara, kuma wannan abu da za mu ƙaddamar yau farawa ce. Awa 24 a ofis. Ba kwana 100 ba ne. Awa 24. Fatan mu Allah ya ta ƙara kawo al'amuran nan na ci gaba. Allah ya ba mu nasara. Allah ya zannar da ƙasar mu lafiya. Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Da wannan nake fatan ƙaddamar da wannan babura wanda guda 48, kuma kamar yadda jama'a suka zanna suka yanke hukunci cewa kowane babur ya ɗauki mutum biyar, to za a samu mutum 240 da za su amfana daga wa'annan babura. To fatanmu saura su ta zuwa abubuwa na fanni daban-daban. Mu dai za mu ta zuwa mu yaƙo mu kamo ku, kuma masu wanda za mu ba su bada su ci gaba da yin adalci. Iyaka abin da muke nema. Kuma a nan babu wani bambance-bambance tsakanin wani da wani. Fatanmu a haɗa kan jama'a baki ɗaya na wannan mazaɓa. Abin da aka yi ya wuce, kuma yanzu sabon abu ake yi. Wanda duk Allah yake ma faɗa bai faɗa. To kada mu koma komawa baya, a gaba ake ci, kullum so ake a ci gaba. Yadda muka san tarbiyyar mu, da'a da biyayya da riƙon amana, to haka ya kamata mu ci gaba. Allah kuma ya ci gaba da ba mu nasara.
Wannan guri da ake da shi na a ga an ci gaba, an samu al'amura na ci gaba, Allah ka ansa mana. Assalamu alaikum.
Shi ma a nashi jawabin, babban elda a jam'iyyar PDP ta Mashi da Dutse, Alhaji Sani Yalo Garo, ya yaba ma ɗan majalisar bisa wannan abin alkhairi da ya yi ga al'ummarsa na Mashi da Dutse.
Wannan abu farko ne, farko ne. Don Allah, don Annabi, idan aka ba dan uwanka kaga ya samu, to ka yi addu'a kai ma Allah kawo naka raba. Domin wannan abu yanzu aka fara. Ku sani wannan bawan Allah banda wannan abun alheri babu abin da ke cikin zuciyar shi. Shekaran jiya na aka rantsar da shi. Shekaran jiya aka ba shi sabon certificate aka rantsar da shi. Amma yau gashi yau duka yau kwana 2 ya kawo mu wani abun arziki a ƙaramar hukumar Mashi da Dutse. Saboda haka babu abin da za mu iya maka wannan godiya. Allah ya taya maka, Allah ka sa ka ƙara jawo mu wasu abubuwa na alkhairai daban-daban.
Wasu da suka amfana da tallafin da ɗan majalisar tarayya ya bayar sun nuna jin daɗinsu tare da godiya da fatan alkhairi da ɗan majalisar tarayyar Honorable Salisu Yusuf Majigiri.
Wannan so mun taɓa ne, muna da yaƙini da tabbaci duk wani wanda ke Mashi da Dutse alfarma Annabi da Alƙur'ani sai ya ji daɗi kuma sai ya dara. Insha Allahu, in Allah da wannan bawan Allah niyya gare da buri ne ya taimaki al'umman wannan shiya da ma Katsina da baki ɗaya. In Allah da 'yan Mashi da Dutse, wannan dama ce Allah ya bamu, kuma insha Allahu za a yi ƙoƙari ganin kowa ya amfana da wannan dama alfarma fiyayyen halitta.
Taron ƙaddamar da bayar da tallafin baburan wanda ya gudana a cikin garin Mashi ya samu halartar shugabannin jam'iyyar PDP na Mashi da Dutse, 'yan siyasa da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.